8 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kabar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran. Al'ummar Najeriya na zaman dakon isowar gawar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da ya kuma ga mahalicinsa a jiya Lahadi don gudanar da jana'iza. Kotu a Afirka ta Kudu ta aiki da wani ɗan sanda gidan yari na shekaru 15 kan kisan ɗan fafutuka a shekarar 1987. Faransa ta bayar da kwarekwar 'yanci ga yankin New Caledonia a wani yanayi da 'yan fafutuka ke ci gaba da suka. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugabanni a Najeriya da ma Afirka na ci gaba da bayyana alhinin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda ya koma ga mahalicinsa a jiya Lahadi bayan fama da rashin lafiya a birnin London. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na daga cikin waɗanda suka fara mika saƙon ta'aziyyar su ga iyalan marigayin, tare da umartar mataimakinsa Kashim Shettima ya wuce birnin London domin rako gawar Buhari zuwa Najeriya inda za a binne shi. Tinubu ya kuma umarci a sauke tutocin Najeriya domin girmama marigayin. Haka zalika, ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta fitar da sanarwa inda ta bayyana alhini game da mutuwar shugaba Muhammadu Buhari. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya wallafa hotonsa tare da Buhari, inda ya bayyana kaduwa matuƙa dangane da rashin sa. Shi ma tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya mika saƙon ta'aziyyarsa, yayin da shi ma Peter Obi na jam'iyyar LP ya bayyana alhininsa. Ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar Tarayyar Afirka AU da kuma ƙungiyar Kiristoci ta CAN su ma dukkaninsu sun fitar da sanarwar ta'aziyyar rashin Janar Buhari, inda suka bayyana mutuwarsa a matsayin rashi ba ga iya Najeriya kaɗai ba, har ma da Afirka baki ɗaya.
To a yau Litinin ake sa ran isowar gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya kuma ga mahalicinsa jiya Lahadi a wani asibiti can a birnin London. Don ajiyan shugaban Najeriya Bola Tinubu ya tashi mataimakinsa Kashim Shettima zuwa London domin tahowa da gawar tsohon shugaban. Babban mai bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz ya yi wa wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ƙarin haske kan shirye-shiryen jana'izar.
To daga dai samun labarin wannan babban rashi na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi mai girma shugaban ƙasa ya kira iyalin shi marigayi ɗin, musamman ita mai ɗakinsa Hajiya Aisha Buhari, inda ya mata ta'aziyya na wannan babban rashi. Sannan kuma a nan take shugaban ƙasa ya aike da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima da kuma shugaban ma'aikata na fadar gwamnati Honorable Femi Gbajabiamila su tafi can birnin London domin dawo da gawar shi marigayi ɗin. Kuma a zuwa yanzu dai ana ta tattaunawa akan yadda za a gudanar da jana'izar bayan an dawo da. To muna sa ran cewa in an jima a yau ɗin nan, in Allah yarda, wannan gawa da sauran iyalai da suke can za su iso Najeriya. Kuma ba wai dogon lokaci za a ɗauka ba kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. To ana sa ran cewa za a wuce da gawar ne kai tsaye zuwa jihar Katsina, inda a nan ne za a yi jana'izar tashi a garin na Daura.
Kalaman Abdulaziz Abdulaziz. Akalla mutane 44 ne kotu a Najeriya ta aiki gidan yari bayan samun su da hannu a ta'addancin ƙungiyar Boko Haram, ciki har da wasu masu ɗaukar nauyinta. Rahotanni sun nuna cewa an yanke wa mutane 44 hukuncin da ya kama daga shekaru 10 zuwa 30 a gidan yari, hukuncin da ke zuwa bayan dawowar shari'ar 'yan ta'addan a Larabar da ta gabata. A ƙoƙarinta na daƙile ta'addanci, rundunar sojin jamhuriyar Nijar ta kashe 'yan ta'adda 15 tare da ƙona sansanoninsu a yankin kudancin ƙasar bayan wani sumame da sojinta suka kai ta sama. Ga Kabir Muhammad Ɗanbauci ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan nasarar da yana zuwa ne bayan ma'aikatan tsaron ƙasar ta sha alwashin saka kafar wando guda tare da 'yan ta'addan da suke neman wuce makaɗi da rawa, kuma nasarar ta biyo bayan wani samame ne da dakarun sojin na Nijar suka kai ta sama a ranar Juma'ar da ta gabata. Bayan samun nasarar kashe 'yan ta'adda 15, dakarun sojin na Nijar sun sami nasarar ƙona sansanoni da dama a kusa da wani ƙauye mai suna Tolu da ke yankin Dosso. Gamayyar na jami'an tsaro mai taken Operation Damisa da aka shirya don karya lagon 'yan ta'adda a tsakanin Najeriya da Nijar ya samu babban nasara.
A cewar ma'aikatan tsaron ƙasar, farmakin na farko an kai shi ne da asubahi, kuma aka samu nasarar kashe 'yan ta'adda guda 10, shine suka sake samun nasarar kashe ƙarin 'yan ta'adda biyar game da ƙwace muggan makamai da dama da babura guda uku da jarkokin mai masu cin lita 25 guda 33 da sauransu.
Ta shugaba Paul Biya na Kamar ya sanar da shirin sake tsayawa takara don neman wa'adin mulkin ƙasar karo na takwas yayin zaɓen da ke tafi ranar 12 ga watan Oktoba. Wani sako da Biya mai shekaru 92 ya wallafa a shafinsa na Twitter ne ke sanar da wannan mataki, bayan tun farko an yi ta jita-jitar cewa shugaban ba zai sake tsayawa takara a wannan karan ba. Idan har ya yi nasara kenan, Biya zai yi ta sama shekaru 100 na rayuwarsa a karagar mulki, karan farko da ake ganin irin hakan a tarihi.